Bintoto ta kasance 'ya ce gurin Inna Hausi, wanda muka fi sani da Inna, kuma ta kasance mata 'yar auta. Abdulrahmanu shine ɗan Inna na farko, wanda fiye da shekaru Inna bata ƙara haihuwa ba, don har ta fara manyanta sai kuma kwatsam cikin Bintoto ya bayyana. Wanda ta haifi Bintoto da shekara 2 mahaifinsu wato Malam Habu Allah ya masa rasuwa. Haka dai Inna ta ci gaba da kula da su da 'ya'yan nata har Bintoto ta girma, don gaba ɗaya dangin su a ƙauye suke. Don gaba ɗaya danginsu a ƙauye take. Don haka ne rayuwar ƙauyen ke yi musu daɗi, shi yasa kuma kowa ya san waye Bintoto. Don kowa ya saba cikakkiyar 'yar ƙauye, cikakkiyar gaja, ga ƙazanta, ga ta da kuma masifa. Shi kuma Abdulrahman ya ɗan taɓa karatun shi irin na ƙauyen nan nasu, wanda shi a cewarsa ya fi son ya zama ɗan kasuwa, kuma so yake ya zama ɗan kasuwa a ilimance da zamanance. Don haka shi yasa kullum yake fafutukan neman yadda zai yi ya ci gaba da karatun shi, amma babu hanyar yiwuwar haka. Don da na cikin su ma ake ji, balle har a kai ga zancen karatu. Bintoto kuwa tun daga suka fara gudu ba su tsaya a ko ina ba sai a soran zauren gidansu, wanda sai da suka ɗau tsawon mintoci suna hutawa sannan suka shiga cikin gidan nasu. Inna ce ta kalle su haɗe da cewa, "Bintoto, na gida daga ina haka? Wannan haki da kuke yi na menene? Allah ya sa ba tonon faɗan da kuka saba yi kuka yi ba." Cikin dawai-dawai Inna Uwani ta ce, "A'a wallahi Inna, ba mu tsokani kowa ba, kawai dai mun yi gudu ne don mu yi saurin dawowa." Cike da gamsuwa da maganar tasu Inna ta ce, "Oh, yanzu Bintoto, Allah ya shirye ki. Shirya ki tafi gidan kitso wurin Kulwa." To da to Bintoto ta da to ta bi Inna, yayin da Inna ta kwance ɗaurin da ta yi ta gefen zani, ta fiddo ₦30, sannan ta ba wa Innono Bintoto. Amsa Bintoto ta yi tana cewa, "To Inna, sai na dawo." Nan Inna ta raka ta da a dawo lafiya. Da fitan su soro Bintoto ta ce Uwani ta tafi gida, sai sun haɗu gobe. Yayin da ita kuma ta nufi gidan kitso. A hanyarta ne na zuwa ta haɗu da mai irin ice mai irin ice cream ɗin nan. Nan Bintoto ta tsaya tana kallon shi da yaran da suka zagaye shi, wanda ganin hakan ya sa shi ma Bintoto wani irin murmushi, sannan ya ce ta zo ta amsa. Ai kuwa cikin sauri, kusan Bintoto da kwaɗayi, nan ta amshe haɗe da ci gaba da tafiya, wanda kafin ta kai ga gidan kitso sai da ta canye tas, sannan ta isa gidan Kulwa mai kitso. Cike da zolaya Kulwa ta ringa cewa, "A lallai yau za a yi ruwa da ƙanƙara, Bintoto ne a gidan nan?" Murmushi Bintoto ta yi haɗe da cewa eh, sannan ta gaida ta. Bata ɗauki dogon lokaci ba ta fara ma Bintoto kitso, wanda duk ƙazantanta gashin kan nan nata har gadon baya, kuma irin gashin nan ne ta cikakkun Hausa Fulani, ga baƙi ga ƙarfi. Cike da mamaki da faɗuwan gaba Kulwa ganin duk inda ta tsaga kan Bintoto sai ta ga kuɗi, kuɗin ma ba ƙananu ba, yasa ta cike da tsoro ta ce, "Bintoto, hala innanki ta aike ki ne?" Kallon ta Bintoto ta yi haɗe da cewa, "A'a." Cikin sharce gumin Kulwa ta hau fiddo da kuɗin daga kanta tana tarawa daga ƙasa, amma ganin kuɗin ya ƙi ƙarewa ne yasa Kulwa ta ce, "Kai Bintoto, maza tashi ki je innanki ta cire kuɗin da ta aike ki da shi, sannan ki bata wannan." Ta faɗa tana mai miƙa mata kuɗin hannunta, wanda duk 'yan dubu dubu ne. Haka Bintoto ta saka hijabi ta nufi gida. Ko da ta isa gida bata tadda Inna ba, don haka nan ta nufi kicin don ta ɗora abin da za su ci. Haka ko ta ci sa'a da isar ta ta ci ko ta ci da ta tadda tuwo, ta ɗora tuwon dare, wanda babu ɓata lokaci ta soma haɗa wuta, wanda kafin lokaci ƙanƙani ta kusa gamawa, don har ta gama tuwon saura miya. Zaune take ta yi zaman dirshan tana aukin ƙurzanar cinyarta, wanda duk ita murza datti yake ɓamɓarowa. Daidai Abdulrahman ya shigo cikin madafin, salati ya hau ya haɗe da can, "Bintu, dama ƙazanta kike ba mu muke ci?" Cikin zarar ido ta ce ta yi saurin faɗin, "Don Allah Abdulrahman, ka yi haƙuri." Biyo bayan ta yi daidai Inna na yi wa sallama, aiko da gudu ta nufe ta haɗe da riƙe ta. Na Inna ta hau, "Lafiya? Me yake faruwa ne?" Shiru Abdulrahman yayi, dan lamarin Bintoto yanzu dariya ya soma ɓaci. Juya ya haɗe da nufar ɗakin Inna. Ganin tafiyar tasa ya sa Inna mai da tambayar ta ga Bintoto, amma sai Bintoto ta ce, "Ba komai Inna." Nisawa Inna ta yi cikin rashin gamsuwa da maganar Bintoto ta ce, "To ya kitson nan naki, ya kitson an miki?" Turo baki Bintoto ta yi haɗe da cewa, "A'a Inna, wai ta ce kin aike ni duk in ta tsaga kaina kuɗi take gani, kin ga ma wanda ta ciro min daga kaina." Ganin kuɗi cike a hannunta yasa Inna baki na rawa ta jawo Bintoto haɗe da buɗe kallabin kanta, sai ko nan da nan ta yi ci karo da kuɗin nan akan ƙafarta. Salati Inna ta akan kanta. Salati Inna ta hauyi haɗe da fara zubar da hawaye. Jiyo salatin Inna yasa Abdulrahman saurin fitowa yana tambaya, "Lafiya?" Ai Inna ta hau nuna mai abun da ta gani daga kan Bintoto, wanda shi ma cike da ruɗu ya jawo Bintoto da ke bin su da kallo, don san bata fahimci wani abu ba. Ai yana ganin wannan abu ya maida mata da kallabin tare da saitin da saurin riƙo ta yana.
Inna, mu yi sauri mu je gidan liman. Wayyo Bintoto na, wayyo Bintoto na, haka yake ta faɗa. Abdulrahman da Inna suka ɗibi jiki da Bintoto zuwa gidan liman, wanda sosai liman da mai gari da sauran malaman ƙauyen da ke ƙoƙari wajen ganin an dakatar da matsalar da ke damun Bintoto, amma daga ƙarshe ma ji suka yi ana juya su haɗe da wurgar da su. Salati suka hauyi suna ambaton wa innahu min Sulaimanu wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Sunan bakin su na ambaton haka ne, amma sam wannan guguwar babu abin da ya canja, sai ma ƙaruwa da ta yi, wanda sai da suka ɗauki mintuna kan daga bisani suka fara jin ana cewa cikin wata iriyar murya mai amo, kuma ba sa ganin mai maganan sai da saukar murya cikin tsawa, wanda da alama a fusace ake, aka hau cewa ku rabu da wannan jaririya, don a yanzu ba taku bace, mun riga mu da mun saye ta, ko ba ku ga kuɗi akan gashinta ba, don haka a yau duk wanda ya kwanta da ita to har da shi za mu haɗa mu ɓatar. Sai kuma tashin iska wurin ya ɗauka da murya mabambanta suna cewa jaririyar mu ce, jaririyar mu ce. Sai kuma kaman an yi ruwa an ɗauke kake jin ɗif. Kallon kallo ake yi tsakanin liman da sauran malaman, don gaba ɗaya tsoron ya gama kama su, kowa 'yan cikinsa banda kuka babu abin da yake. Cike da inna inna liman ya fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai haƙuri, tabbas sai dai mu yi haƙuri Abdulrahman, inna ki yi haƙuri, babu yanda za mu, sai dai mu miƙa ma Allah ragamar mu. Cikin kuka inna tace shikenan malam, na rasa Bintoto na, haba gaskiya ba zai yi ba, babu wanda zai raba ni da ƴata. Tana faɗin haka ta miƙe a da cewa Bintoto na zo mu tafi. Ba musu Bintoto ta miƙe haɗe da bin bayan inna, wanda da isan su gida Bintoto ta hau tambayar inna me ke faruwa da ita. Na inna cike da tausaya ma kansu ta ce Bintoto ba komai, ki kwantar da hankalinki. Kama hannunta inna ta yi suka nufi cikin ɗakin nata. Shigowa Abdulrahman zaman dirshan yayi, don gaba ɗaya duniyar ta tsaya masa cak, babu abin da yake masa yawo a ƙwaƙwalwa sai maganar mahaifinsa na ƙarshe a duniya da yake cewa ga Bintoto nan, ga mama na nan, ka kula min da ita, kai ne kaɗai gatanta. Ƙwalla ne ya ciko idon shi, nan yayi saurin maidawa haɗe da cewa malam don Allah ku taimaka min, bana son na ga Bintoto cikin wannan mugun halin, ba mu taimakon da za mu iya yi maka, da za ku iya yi mana. Cike da tausayin shi mai gari ya ce ka nutsu Abdulrahman, ka sani komai na Allah ne ke yin sa, don haka sanin kanka ne ba mu da malamai wanda za su iya ja da wannan aljanin, amma zuwa gobe tun da yanzu yamma ta yi ka zo mu je cikin birni, tabbas a can za mu samu malamin da zai iya taimaka mana. Haka Abdulrahman ke ta zuba ma mai gari godiya, sannan ya miƙe ya komo hanyar gidansu. A wannan yammaci babu mai ce ma ɗan uwansa ƙala, sai dai zaman kurame, wanda da inna tayi tayi sai ta goge hawayenta. Da daddare ne, kasancewar dama lokacin zafi ne, don haka tabarmarsu suke shimfiɗa a tsakar gida. Don haka nan inna ta ce Bintoto ta shiga su rufe ɗaki saboda dare ya fara nisa. Cike da tunowa da maganar liman da ya ce kar su kwanta da Bintoto ɗaki ɗaya, idan ba haka ba komai zai iya faruwa. Nan yayi saurin ce ma inna da bata san maganar ba, ya ce inna ki bari zan shigo maki da ita idan bacci ya ɗauke ta. Ba tare da wani tunani ba inna ta ce to, haɗe da shigewa soran nata. Shigo Abdulrahman yayi kuka babu adadi, haka ya zauna yana cewa tabbas komai zai faru da Bintoto sai dai ya same su tare, don babu inda zai je daga kusa da ita. Fiye da awanni yana aka don san bacci ya gagari idanuwan shi, sai kawai ya ji wani irin tashin guguwa mai ban tsoro, ga wani irin tsawa da yake ci kamar na ruwan sama. Jawo Bintoto yayi jikin shi yana ƙara karanto duk abin da ya zo masa baki, wanda lokaci guda ya ji an saka masa wani irin yana da yana da bai ganin komai sai duhu. Haka wannan iska ya dinga tashi ba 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 ba, can kuma sai ya ji tsit, iskan ta lafa masa. Nan ganin sa ya dawo, wanda nan ya hau mutsikewa idonsa haɗe da kiran sunan Bintoto da bata kwance a wurin. Ƙarar kiran ta yi cikin ƙaraji wanda ya sa inna da ke ɗaki ta farka haɗe da buɗo ƙofa cikin hanzari, amma sai ta tarar da Abdulrahman kwance baya ko fitar da numfashi. Wuri-wuri take ta rasa gane wane duniya take, sukan maganarsa ne yasa ta maida kallon ta gare shi. Alhaji Usman ne ya kuma cewa ki kwantar da hankalinki, ki saurare ni kin ji, ba zan cutar da ke ba. A ina kike kuma meye sunanki? Kallo kawai Binto take bin shi da shi, don komai nata ta manta da shi, komai jin shi take kamar sabon gare ta. Shiru ta yi jin ya ce meye sunanta, don gaba ɗaya ta manta da ita wace ce. Security ɗin da ke take masa baya ne suka ce ranka ya daɗe, ko za a kai ta gidan sanar da labarai ne. A sanyaye kamar ba ita ba ta ce Bintoto. Shiru yayi yana nazari, kana daga bisani ya maida hankalinsa ga escort ɗin da ke bayan shi. Kallon su yayi sannan ya ce a taho masa da Bintoto zuwa cikin mota. Haka Alhaji Usman ya nufi motarsa, yayin da cikin gaggawa da rawar jiki security da ke ƙoƙarin buɗe masa mota. Bayan ya shiga ya zauna ne sannan aka shigo da Bintoto, sannan direba ya tada mota yayin da sauran motocin suka biyo bayansa. Ganin sun nufi hanyar airport ya sa Alhaji Usman dakatar da su ta hanyar cewa su juya, ya fasa tafiyar da zai yi, su mai da shi gida. Nan cikin gaggawa Suka kama hanya zuwa gidan Alhaji Usman, wanda da isansu Bintoto take bin gidan da kallon tsoro game da mamaki. Ganin irin gidan da ba sai an ce maka girmansa ya fi wanda ka gani daga waje ba. Gida ne har gida mai kyau da tsaruwa, dan ko a sauran ƙasashen ba kowanne ne ke iya mallakarsa ba, sai wanda ya rufa ya tada kai. Abin da ya fi bata tsoro shine sojojin da ta gani iya ganinta, kowanne hannunsa ɗauke da bindiga. Command kaɗai suke jira su hau aikinsu. Ga su a kafe, fuska ta babu rahama. Cike da tsoro kuma abunka ga yarinta, sai ta kalli Alhaji Usman ta ce, "Na shiga uku na, don Allah ka maida ni, wallahi bana son nan, za su kashe mu fa." Cikin yanayin son kwantar mata da hankali, don ya lura duk inda wannan yarinya ta fito to tabbas daga karkara ne. Murmushin su ta manya yayi mata, sannan cikin sakin mata fara'a ya ce, "A'a, ki kwantar da hankalinki mai sunan mama na, nan gida ne, babu abin da za su yi miki, kuma kin ga in ma bana nan akwai ƴata kaman ki a gidan, ba za ta bari a cutar min da mamana ba." Dariya ta yi wanda ya bayyana waɗannan dafaffun haƙoran nata da suke so greenish, sai dai wushiryarsa da ya faɗaɗa sosai a tsakaninsu. Cike da mamaki nake ƙwalalo ido ganin a maimakon a buɗe gate amma babu wanda ya taɓa shi, da kansa ya fara sama yana wani lankafe kansa kamar ana naɗe tabarma, har ya gama nannaɗewa sannan motocin suka shigo cikin gidan haɗe da nufar parking space na gidan. Motocin kuwa da ke gurin ne kusan guda 100. Haka security suka buɗe masa motar nan ya fito haɗe da kamo hannun Bintoto suka nufi wani wuri da tsaruwarsa ya firgita ni. Ni kaina na kasa fahimtar ina ne, wani abu na ga sun taka kaman carpet, amma kuma abun mamaki sai na ga yana sama da su. A haka har suka isa wajen wani wuri da aka yi masa step step, wanda da isansu wani falo suka gansu a bakin falon. Ni kaina ba Bintoto ba sai da na ce aljannar duniya. Riƙo hannunta yi haɗe da kutsawa cikin falon da ita. Wata irin big mommy, wato manyan hajiyoyin na gani zaune ta gida akan wani irin carpet da ba sai ka taɓa ba ka san katifa kafi laushi sunansa. Gefe guda kuwa wasu ƴaƴanta ne kewaye da ita, wanda da alama suna jin daɗin kasancewarsu a haka. ‘Yar macen da ke kacaniyanta ne ta tashi cikin ɗan gudu ta nufi Alhaji Usman tana cewa, "Oyoyo Dad, ka fasa tafiyan ne? Dama na ce ma wa mom ni yau za ta taho da ni nima." Dariya ya haɗe da shafa kan yarinyar tasa da surutu ya zama jinin jikinta, ya ce, "Baby na, na dawo, na fasa tafiyar, amma ga sabuwar friend kuma sister na yo miki." Cike da murna da rashin ƙyanƙyami ta rungume Bintoto tana cewa, "Oyoyo sistina, welcome home." Cikin rashin sanin me take nufi Bintoto take binta da kallo. Dariya ta yi haɗe da cewa, "Dad, bari mu je Nani ta yi mata wanka mu shirya." Dariya Alhaji Usman ya yi cike da son halin yar tashi ya ce, "Yauwa baby Hanan, maza ku shiga ku shirya, ina jiran ku a nan." "Okay Dad." Nan Hanan ta ce haɗe da kama hannun Bintoto tana cewa, "Sisi na, zo mu je." Sai a sannan Khalid ya samu bakin magana cike da mamaki ya ce, "Dad, wannan almajirar daga ina?" Kamal ne ya ce, "Wa mutum ce daman?" Hajiya Kubra ta ce, "Waye kuma wannan, Excellency?" Bai bi ta kan tambayoyin da su Khalid ke masa ba, sai ma zama da yayi yana mai ba mu Hajiya Kubra labarin yadda ya tsinci Bintoto akan hanya da kuma ƙarshen maganar shi da yayi da cewa za ta zauna da su har Allah ya sa a ga iyayenta. Sannan kuma sunanta Fatima. Jin maganar shi yasa Hajiya Kubra miƙewa daga kishingiɗen da take nan ta hau cewa, "Da wa za mu zauna da wannan bigidajiyar yarinyar wanda ƙila ma ba mutum bace? Wallahi ba zan zauna da wannan 'yar ba." Ganin ba za ta fahimce shi ba ya sa shi cikin ɗan ɗaga murya ya fi nata ya ce, "To zan gani ko ni da gidan ni da ku wane ne mai gidan. Babu inda za ta je a gidan nan, za ta zauna na gani mai fitar da ita." Shahida da ke gefe ne ta turo baki haɗe da cewa,